Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai sai mu ce mun gode ma Allah da ya gwada muna wanga rana na buɗe wanga Juma'a na garin Isu. Mun gode ma Allah ƙwarai. Bayan shi muna gode ma ikon Bermo, musamman prefekin Bermo, wanda Allah ya sa ya zo ya halarci wanga buɗe wanga masallaci. Muna mai godiya ƙwarai, kuma muna roƙa Allah ya sa mai cikin mizani. Bayan shi, ƙungiya wanda ta yi wanga masallaci, muna musu godiya ƙwarai, Allah shi musu albarka. Puisque an fara da forage kuma an ka zo an kai masallaci da makarantun ne da inda malami yake zama kenan, bisa gare shi muna musu godiya ƙwarai. Allah shi musu albarka kuma Allah sa cikin mizani. Bayan shi muna ma Ustaz Yakubu dubun godiya bisa ƙoƙarin da yake muna, da ƙoƙarin da yake muna nan Bermo. Fi sabilillahi ya kama muna ƙwarai. Shi da ƙungiyan ODH sun kama ƙwarai. Markaz waɗanda sun kai nan Bermo ba a iya a lissafa su, suna da yawa ƙwarai. Sai dai har yanzu akwai buƙata, akwai wururuwa inda an ka kai malamai har yanzu kenan ba a samu an kai markaz. Kenan muna son a diba a gani markaz kenan muna son a yi su. Bayan shi muna ma Monsieur le Maire godiya, musamman abun da muke nan duka yana kama muna, yana ba da goyon baya bisa abun da ke sa addini ya ci gaba. Muna mai godiya ƙwarai. Bayan shi mutane waɗanda sun ka zo musamman na nan Isu da waɗanda sun ka halarto nan, muna musu godiya fi sabilillahi. Puisque wanga masallaci, cikan da ya yi ba ƙaramin cika ya yi, kuma ba ƙananan ba, mutane kaɗan sun ka zo. Kenan bisa gare su muna musu godiya. Kuma daga yanzu masallacin Juma'a na Inni na Isu an buɗe shi. Kenan Juma'a zuwa Juma'a duka kenan za a yi sallar Juma'a nan. Surtout akwai malami wanda yake ba da sallah yana nan. Kenan bisa gare shi kewayen Isu duka, kenan ran Juma'a duka ba sai sun tai wani wuri, kenan nan za su zo su yi sallah. Kenan bisa gare shi muna ma ƙungiya godiya. Bayan shi akwai musamman baƙinmu wanda sun ka hito daga Najeriya, kenan su délégation kinsu kenan mutum 10 ne. Su mutum 10 ne sun ka zo daga Najeriya. Musamman wanda ya yi sallah na yanzu, kenan shi ne shugaban na délégation kinsu, Malam Zakariya, muna musu godiya ƙwarai, Allah shi musu albarka. Puisque sun yi ƙoƙari wanda hito daga Najeriya ya zo har nan don su ba da goyon baya bisa aikin da ake nan, surtout addini. Kenan muna musu godiya kuma muna roƙa Allah ya sa cikin mizani. Magunguna da yawa ne ƙwarai. Nan za ni tsayawa, akwai sarkin Eferti na gida ne, kenan shi ma muna mai godiya ƙwarai. Surtout abun da muke duka kenan tare da shi ne, jiya ma wajen shi ne mun ka ini, kenan bisa sagugulla abun da ke sa addini ya ci gaba. Mutane akwai su da yawa, musamman akwai limankin Bermo da manya-manyan mutane wanda suke nan, ba ni iya duka in ce kowane sai na lissaha shi, sai dai in ce na gode muku, Allah sa albarka. Za ni komo wajen ƙungiya. Ƙungiya muna da buƙata da yawa. Kenan za mu zamna da ku waɗannan buƙatoci mu faɗa muku, ku diba inda za ku kama muna. Nan za ni tsaya sai in ce na gode, Allah sa albarka. Za ni ɗan gera magana kaɗan ce nan bayan magana na Monsieur le Maire za shi magana, bayan shi rannan a ba shugaba na gunduma. Insha Allah, merci.
Monsieur le maire.
Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban gunduman Bermo, Monsieur le Préfet, masu daraja saraki, masu girma malamanmu, jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum. Da farko sai in ce yau ranar farin ciki ne a gare mu mu duka, da ganin wagga rana ta a zo nan a buɗe masallacin Juma'a ko a buɗe ma masallaci na ko da yaushe a yi sallah a ciki. Muna ma Allah godiya Ina tunanin cewa radda aka zo nan aka fara wannan abu, har muka zo nan muka yi tsaye, aka ce nan za a yi, gashi yau muna cikin masallaci. Muna gode ma Allah, kuma muna kai safifiyar godiyanmu ga masu hannu da shuni, wa'annan masu kama ma irin wa'anga ayyuka na addini na musulunci. To ina ce musu wannan aikin da suka yi ko wannan ƙoƙarin da sun kai, ba musulmi ba kaɗai suka yi unhani da shi, da sunan kwamitin Bermo gaba ɗaya muna musu godiya, saboda waɗanda ke unhani da wannan, musamman ma ruwa, duk wanda ya bi nan, da musulmi da ma wanda ba mutum, dabbobi, kowa ya unhwana da wannan abun da aka yi nan, musamman ruwa. Kowa da kowa sun mishi unhwani. Kenan muna muku godiya sosai, kuma muna fatan za ku ci gaba da yin iri waɗannan ayyuka. Abu na biyu shine zancen zaman lahiya. A wanga gari na Isu akwai musulmi, akwai Kirista. Nan muna cikin masallaci na musulmi, akwai coci a nan kusa. To muna so a gane ma juna, ka a zo a ce a'a, mu nan musulmi ne, wancan dole sai sun tashi, wanga ko nan mu Kirista ne, ba za a yi masallaci nan. Wannan abu muna fatan a ce ba zai faru ba a wannan gari na Isu. Shi dai Allah ya sa mutane in da rabon su shiga addinin musulunci za su shiga, wanda ke da rabon kuma ya koma Kirista sai ya koma Kiristan shi. Ina ganin nan Isu da yana cikin manyan garuruwa na Kirista. Allah ya sa sun koma a cikin addinin musulunci. Ina fatan Allah ya ƙara nuna musu hanya madaidaiciya, hanyar gaskiya. Abin da nake cewa, wannan ƙungiya ina ganin wadda ta yi irin wanga gini, abin da muke fata, ban sani ba, wannan roƙo nake tana ga ustaz ne, su da suke jagoranci wannan. Da muka yi la'akari ni gani abin da aka yi a nan yana da yawa, kuma yana buƙatan yara da yawa. Akwai wasu makarantun ne a nan, ko da yake ba abu ba ne wanda aka yi shawara a kan shi, ya kyautu a ce wa'annan makarantun nan da yake a yanzu dai ba su da mahalli inda kamata su yi karatu ko ku zamna, tana tun da Allah ya sa suna nan kusa, in shawara ta ba da a kawo 'yan makarantun su a nan. Da ni tamba an ce mini har yaran su ma wasu da suke karatu a can su nan ne suke lokal. Kenan in son samu ne a ce yaran ma da malaman su a maido su ga makaranta, tunda dai a ganinta da abubuwan da aka yi a nan tana iya ta ɗauke su. Shi dai abin da ake buƙata shine mutum ya yi karatu, karatu ingantacce. Shi ake so dai a hali yanzu. In mutane sun amince, wannan shine nake roƙo liman da sauran jama'an da suke wannan abu ya shahawa a yi wannan ƙoƙari. Muna tura safiyar godiyanmu da waɗanda suke taimaka muna. Muna da wasu garuruwa da yawa kamar haka, inda ba a samu aka yi masallaci ba, a yi ruwan nan ana buƙatar su sosai. Akwai, na ga wasu, akwai wasu makarantun ne da yawa suna da matsalar ruwa. A kama da dai kowa ya gani, ku da kuke ƙoƙarin addini, ina ganin wannan shine makamashi babba na imma a jaye mutane a sa su a cikin addinin musulunci. Nan kenan bara ne nake yi ga masu hannu da shuni suna saurare na, muna fatan za su jin kukanmu su taimaka da yadda suka saba da abubuwa da yawa da sun kai. Assalamu alaikum.